To sai Allah maɗaukakin sarki a aya ta 116 ya ce wa qalu takhazallahu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalu, kuma maƙiya addinin Allah sun ce ittakhazallahu walada, Allah ya riƙi ɗa. Wanda malamai suka ce kamar yadda yake cikin tafsirin Imamul Qurtubi al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, ya ce hadha ikhbarun anin nasara fi qawlihim al-masih ibn Allah. Yace wannan Allah na ba da labari ne, bayar da labari ne game da nasara Krista da suka ce Annabi Isa ɗan ɗan Allah ne. Yace wakila kuma an ce wannan ba da labari ne anil Yahudi game da Yahudawa fi ƙaulihim Uzairu ibn Allah, cikin zancensu Uzairu bin Allah, cewa Uzairu ɗan Allah ne. Mun karanta kisar Uzairu ko? Wakila kuma an ce wannan ba da labari ne an kafaratil arab fi ƙaulihim almala'ikatu banatullah, cewa wannan ba da labari ne game da kafirai mushrikan Larabawa waɗanda suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Kun ga Yahudu, Nasara, mushrikai, waɗannan uku gabaki ɗaya su yi tarayya da cewa Allah na da ɗako? Waɗanda waɗannan uku su ne bala'in da duniya ke fama da ita a yau. Su ne za su dunƙule guri ɗaya su zame ma duniya musiba mafi girma, ko musibar da muke fama da ita a yau kenan ta waɗannan mutanen ce, waɗanda sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, sun yi tsaye suna faɗa da addinin Allah. Kirista, Yahudu da kuma sauran kafirai. Inda Yahudawa suka ɗauki mataki na munafukai waɗanda suke ƙulla dukkanin sharhin da ake ƙulla ma musulunci. Don shi ne ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kore Yahudawa na Khaibar da kuma wasu sauran Yahudawa da suke cikin garin Madina, domin munafukai ne da su ake haɗa kai a yaƙe shi. Ya ce la tusallul asra illa fi Bani Quraiza. Akwai Yahudawan Banu Quraiza a garin Makka waɗanda suka taimaka ma kafirai domin a yaƙi Annabi lokacin gazwatu Khandaq, waɗanda daga ƙarshe yaƙin Allah Maɗaukakin sarki wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lan yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Lokacin da aka haɗa sojojin gamin Gambiza domin a yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya isan mu'minai game da wannan yaƙin. To Yahudawan Banu Quraiza su suka zama tsakiya, suna ƙulla munafuci, suna ruruta wutar wannan yaƙin. Inda su ko Nasara jahilai ne, suna da tarin yawa, su ko Yahudu ba su da yawa. To da su Yahudawa ke amfani su yi fada da addinin Allah. Inda su kuma sauran kafirai mushrikai masu bautar wuta, ba majusai da makamantansu, masu addinin Hindu waɗanda ke bautar nau'in gumaka daban-daban, da masu bautar saniya, da masu bautar nama, da masu bautar icce, domin a Indiya babu abin da ba a bauta ma. Duniya babu ƙasar da ke ɗauke da addinai yawan addinan da ke cikin ƙasar Indiya. Haka ma da waɗanda suke ba su bautar komai, waɗanda suke bautar nature, asalinsu a ƙasar China da wasu ɓangarora na ƙasar Rasha, waɗanda suke cewa zamani nature ita ke halakar da su, da waɗanda suka yi dakon irin wannan, irin su Charles Darwin, irin su Erasmus Darwin, irin su Alfred Russel Wallace da makamantansu, da suka yi dakon kafurcin suka jefo cikin musulunci, suka jefo cikin kimiyya, cikin science, suka gurɓata ilimin kimiyya, suka jefa ra'ayoya irin nasu na harkar evolution.
Organic evolution, da waɗanda suka taimaka aka yi neo-Darwinism da makamantansu, duk dukansu baki ɗaya idan ka haɗe su, wannan ayar tana magana a kansu ne, tana kuma ƙaryatawa ga abin da suke faɗi. Kuma wallahi waɗannan su ne za su gamin gambiza su zamo ma addinin musulunci fitina. Hadisin nan na Sauban da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke karantar da mu cewa duniya za ta haɗu a haɗe ma musulmi ka ai ta kisan su dare da rana. To waɗannan nau'in mutanen uku su ne suka yi gamin gambizar. Hadisi ne da Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, ya zo da shi a littafin al-Musnad a gurare biyu. Gurin farko hadisi na 8698, sai kuma hadisi na 22,296. Yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4297, Sahihul Jami, hadisi na 8183, Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 958. Hadisi ne da ya kamata musulmi su sa cikin ƙwaƙwalwansu su aji cewa za a yi rufe musulmi a yi ta yaƙin su a duniya, a haɗe musu kai. Kirista da Yahudu da sauran mushurukai za su haɗa sojojin gamin gambiza, za su haɗa ƙungiyoyi na faɗa da addinin Allah. Sallah ga tana, akwai ƙungiyoyi na faɗa da sallah. Azumi akwai ƙungiyoyi na faɗa da shi. Zakka akwai ƙungiyoyi na faɗa da ita. Hajji akwai ƙungiyoyin faɗa da shi. Babu wani abu da musulunci ke da shi face akwai ƙungiyar faɗa da shi. Annabi ya ce kuma za a yi ta faɗa da musulunci ana cin nasara. Ya ce na ƙarshe da za a samu nasara a kai ne shine sallah. Sai ya rage babu abin da musulmi ke aikatawa na musulunci in ba sallah ba. Sa'annan daga ƙarshe sai a warware wannan saƙata musulunci, musulmin masu waye garin ko sallar ba su yi, suna kallon ma sallan wani abu ne na ƙauyanci, alhalin kasancewar ita ce abin da Annabi ya fi so a duniya. Da za ka ɗauka kuɗi, ka ɗauko wani abu na jin daɗin duniya kowane iri ne ka aji, ka aji sallah ga Annabi, wallahi da Annabi ya zaɓi sallah. Haka irin su As-Siddiqul Akbar, babu abin da za ka aje musu ka aje sallah su ɗauki wannan abin, wallahi sallah ita ce suke so. Shi yasa Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya sanyin idona, an sanya jin daɗin rayuwata a cikin sallah. To ma ita ce ta ƙarshe da waɗannan mutanen za su faɗa da ita. Munafukai su ne mafi shari, waɗanda su ne Yahudu. Yahudawan kuma za su riƙi munafukai cikin musulmi fa. Cikin kowane profession ka duba, a cikin malaman musulunci akwai waɗanda Yahudu ne suke ma'aiki. A cikin attajirai akwai waɗanda Yahudu suke ma'aiki. A cikin ma'aikatan gwamnati akwai waɗanda Yahudu suke ma'aiki. A cikin 'yan kasuwa akwai waɗanda Yahudawa suke ma'aiki. A cikin kowane irin nau'i, mata ne, maza ne, mawaƙa ne, menene, cikin kowane irin nau'in mutane akwai waɗanda ke wa Yahudu aiki. Cikinsu akwai waɗanda sun san suna aiki, akwai waɗanda ba su sani ba, suna yi ne cikin rashin sani kurum. Wani neman kuɗi ya kai shi, bai san cewa Yahudu yake ma aiki ba. Irin waɗannan su suke kira goyim, waɗanda su ne muna aiki amma ko ba su san mu suke ma aiki ba. Suna rusa kawunansu, muna ba su kuɗaɗe, ba su san abin da suke aikatawa ba. Waɗannan su uku su ne za su zama sojojin gamin gambiza na taimakon Dajjal har ya kai ga cimma abin da yake so ya cimma. Me yasa Yahudawa ke cewa Uzair ɗan Allah ne? Kuma ga Annabi Muhammad ya zo, sun san gaskiyar Annabi Muhammad amma suka ƙi bin shi. Allah ya ba mu labari cewa wannan ya faru ne saboda bakar hasada su ko? Bakar hasada ita ce dalilin faruwar haka. To waɗannan Yahudawan za su riƙi munafukai su shigo cikin musulmi, duk wata da'awa ta musulunci za su rusa ta da waɗannan munafukan. Akwai masu dukiya, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata, akwai komai, za a yi amfani da su.
Za a talautar da addinin Allah, ya kasance addinin Allah shine mafi talauci. Sun koci nasara ko? Tun da Bahaushe ma idan yana so ya yi misalin talauci sai ce kusun masallaci, bai ce kusun coci ba ko? Ko ba haka ba, ko bai ce kusun shago ba, ko na kasuwa ko na cikin gida, na masallaci shine matsiyaci. La haula wala quwwata illa billah. Mai dukiya sai a ce ranka ya daɗe, malamin addini fa sai a ce Allah gafarta. Bahaushe ko idan ya ce Allah gafarta an yi mutuwa ne ko? Kun ga shi malamin ma ya mutu dai shi yake mafata. To za su talautar da addinin musulunci wanda Allah ya ba da labari. Allah madaukakin sarki yake cewa humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man indi rasulillah, haka yayin take ko?
Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan munafukan na daga cikin musulmi, humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, su ne waɗanda suke cewa kada ku ciyar da dukiyoyinku a gun waɗanda suke gurin manzon Allah. Sahabban annabi akwai masu talauci, talauci mai girma, akwai waɗanda sutura set guda ne ke gare su fa, akwai wanda saboda yunwa ana sallah jiwa za ta ɗauke shi ya faɗi. Ashabu suffa suna nan cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kanshi annabin gidan shi ma sai a jera kwanan wata biyu ba a ɗora tukunya aka dafa abinci ba. Kun ga akwai buƙatar infaki ga irin wannan ko? Ga da'awar musulunci ana so a yaɗa ta tafi duniya, ga masu hali, to amma sai munafukan su ce la tunfiqu alaman inda rasulillahi, kada fa ku ciyar da dukiyoyinku ga gun waɗanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam hatta yanfadu, har sai sun watsi sun fasa zama tare da annabi. Allah madaukakin sarki ce sun ciyar ko ba su ciyar ba su sani walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskokin sammai da taskar ƙasa ga Allah suke, walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba su fahimtar haka. Allah yana da ikon ya ɗibi dukiya dubu kan dubu ya ba musulunci ko? Domin wani ya yi tambaya, to ai ku musulmi kuna cewa Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To tunda Allah na da kun fayakun, me yasa ba zai ce kun duniya ta zamo ta musulmi ba, fatakunu sai ta zamo musulmar duniya gabaki ɗaya ba? Me yasa haka? To sun manta da cewa Allah yana da hikimomi ko? Na aikata abubuwa. Yayi alƙawalin ba zai cika aljanna ba, amma zai cika wuta. Ya halicci halittu waɗanda ya sanya su rabon wuta ne. To idan duniya ta zama musulma, to wa zai shiga wutar kenan? Don haka wuta ce Allah Maɗaukakin sarki ke matattali don shi na duniyar bata zama musulma ba, wanda da yawa daga cikin musulmin za su shiga wutan babu shakka. Sa'annan su kafirai za su dawwama a cikin wuta har abada, wanda ƙoƙarin faɗa suke yi da musulunci a koyaushe. To haka ma cikin musulmin za ka samu masu ƙoƙarin faɗa, munafukai ne sun sake cikin musulmi da su ake amfani a yi faɗa da addinin Allah. Lokacin dawowa daga gazwatu Tabuk, munafukai sun yi cutarwa ga annabi cutarwa, Allah na tuna musu asiri. Har ya kasance suna cewa kai daga an dawo garin Madina ma dai za a fito a raba jiha, munafukai za su fito su kori annabi, su kori sahabban annabi. Yaquluna la in raja'ana ila al-madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-azal. Suna cewa da an dawo daga yaƙi an shigo garin Madina, to a'azzu mafi ɗaukaka mafi ƙarfi za su fitar da azalla, su ne mafi ƙasƙanci. Suna ɗaukar musulmi su ne mafi ƙasƙanci. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Suna ɗaukar cewa musulmi su ne mafi ƙasƙanci, don haka za a kore musulmi. To irin waɗannan munafukan suna nan, su ne mafi girman ciyo, waɗanda su ne mafi girman ciwon musulunci. Yahudawa da Nasara da mushrikai za su haɗa kai, Amma kuma za su ga cewa ba su da hanya ta samun nasara ga musulmi. Duk yanda suka yi ƙoƙari su ci musulunci, ba za su iya cin musulunci ba, sai an nemi ɗan gida, sai a dawo ana neman 'yan gida. Su ne ake mayarwa mawaƙa, su ne ake mayarwa suna ta fina-finai, su ne ake mayarwa suna ayyuka na ɓarna. Wasunsu ba su san suna taimaka ma Yahudu ba ne, wasu kuma sun sani, za su shigo su yi ta ƙoƙarin rusa addinin na Allah, wanda ba yau ba annabi ma ya yi fama da su. Da yake wancan lokaci ana saukar da wahayi, kun ga kai tsaye za a iya samun kansu ko? To amma yanzu kuma su ne mafi wahalar mutane. Babu abin da musulunci zai kulla face an je an faɗa ma Yahudu, sai a kewaye musulunci a yi ta faɗa da shi. Shi ne yaƙin da zai zama yaƙin duniya na uku ai, shi ne yaƙin ƙarshe da za a yi na duniya. Yaƙi ne na fitina wanda munafukai Allah Maɗaukakin sarki zai tuna musu asiri a wannan lokacin. Yana cikin Alhiliya, shine Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, ya zo da wani asari ko kuma in ce hadisi, yana cewa Shaiba ɗan Usman, wanda daga farko munafiki ne amma daga baya ya musulunta kuma musuluncin shi yayi kyau, yana cewa lamma gazan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam Hunainan, lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yaƙi yaƙin Hunain, ya ce sai na yi tunani na cewa zan kashe annabi sallallahu alaihi wa sallam, domin ku annabi shi ya kashe Amina kuma shi ya kashe babana ta hanyar ‘yan uwan shi Ali da kuma Hamza. Shaiba ɗan Usman ya ce Ali da Hamza annabi ya sa su lokacin yaƙi sun kashe mishi uba kuma sun kashe mishi ƙanin uba. Ya ce don haka an zo jin yaƙin Hunain, dama yake so ya samu ya zo ya kashe annabi. Ya ce al-yauma, lalle wannan yinin mai aukuwa za ta auku, domin ko zan kashe Muhammad. Ya ce faji'tu min khalfihi, sai na zo ta bayan annabi, fada nautu minhu, ne riƙa zuruwa kusa gare, wada nautu, ne lallabo har sai da na zo gani ga annabi, hatta lam yabqa Allah an usawwirahu bi sayf, har sai dai in ɗaisa takobi in sare kan Muhammad shi ɗaya rage. Yace rufi ali shiwazun min narin, sai aka ɗaga mini wata irin yula ta wuta. Mala'ika Jibril ya ɓaɓɓako wani irin ɓaɓɓake na wuta ya kawo mai ban firgita mai ban tsoro. Ya ce ka annahul barq, kamar an yi walƙiya. Ya ce fahimtu, sai na ji tsoro, ina gudun kada wannan wutan ta same ni. Ya ce don haka sai na ja baya baya, ina ja baya baya, falta fata ilayyan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama faqal, sai annabi ya waiwayo gare ni ya ce mini ya Shaibatu, ya kai Shaiba, me yake tafe tare da kai? Yace fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadahu ala sadri, sai annabi ya dora hannun shi akan kirjina, yace me ke tafe da kai ya kai Shaiba, me ka zo yi? Ka ko kai ka sa abin da zai bada amsa ko? Yace ya Rasulullahi, na zo ne in yi kariya gare ka, duk wanda ya zo wurinka in sare kanshi, sai dai ya kashe ni, amma ba zan bari a taba ka ba ya Rasulullah. Kun ga munafukai makaryata ne ko? Yace to hannun nan da annabi ya dora min akan ƙirji, fastakhraja Allahu shaytana min qalbi, sai Allah ya fitar da shaydan daga cikin zuciyata. Farafa'atu ilaihi basari, don haka sai na daga ganina na dubi annabi. Can da na fi ƙin annabi sama ga kowa, amma yanzu gashi na daga kai ina kallon shi, wa huwa ahabbun nasi ilayya, shine mafi soyuwar mutane gare ni. Wata ruwayar wa huwa ahabbu ilayya min sam'i wa basari, ya fi soyuwa gare ni bisa ga idanuna da kuma kunnena. Na fi son annabi bisa ga ganina da jina. Kun ko gani da ji su ne ɗan adam ko? Yau duk da Bahaushe da ke karin magana, abinda ya ce batu ya ɓaci, a magana ta lalace, kurma ya makabce ko?
Babu kunne, babu ido, to me ya rage ma ɗan adam? Kun ga babu wani abu da ya rage. Sai gashi Allah ya tuna mishi asiri, amma kuma daga ƙarshe ya musulunci, musuluncin shi yayi kyau. Jiya na ba mu misali wanda ya zo ma annabi ga ɗakin Ka'aba lokacin ɗawafi ko? Wanda ake kira Fadala bin Umair al-Laisi. Annabi ya ce, ya Fadala, ya kai Fadala, me ka zo? Ya ce, zikiri ne nake ta yi, ina ta sallah, ina ta ƙoƙarin in yi ɗawafin Allah. Ko da nake ɗawafin nan, girman Allah ne cikin zuciyata, ina ta ganin daraja da girman ka ya Rasulullahi. Annabi ya ce, ya Fadala, ka faɗa mini gaskiya fa. Ya ce, ya Rasulullahi, ai zuciya ta cike take da ƙaunarka, ina ji na fi kowa son ka, na fi kowa kusanci da kai, tsoron Allah ya shiga zuciyata, ji nake kamar in faɗi in shiga in mutu in shiga aljanna yanzu. Annabi ya ce, ya Fadala, gaskiya dai za ka faɗi. Sai annabi ya ɗora hannun shi ga ƙirjin Fadala, yana ɗora ƙirjin shi, yana ɗora hannun shi ga ƙirjin Fadala, sai munafuci ya shiga, ya fita cikin ƙirjin Fadala. Sai Fadala ya fito ya faɗi gaskiya, ya Rasulullahi, da can kai na fiki bisa ga kowa a doron ƙasa, amma hannun nan da ka ɗora mini, hannunka tafinka mai albarka ya Rasulullahi, ya sa na ji babu wanda nake so doron ƙasa tamkarka. Don haka shi ma ya musulunta, musuluncin shi ya yi kyau. To haka annabi ya sha fama da munafukan, da yawa su gyaru, wasu ko ba za su gyaru ba ko? Allah ya riga ya rubuta musu shiga wuta, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shine shugaban munafukai na duniya ga baki ɗaya. To waɗannan Yahudu da Nasara da masu addinin bautar wuta da makamantansu, wallahi manya-manyansu sun haɗu sun yi mitin. Yahudawa sun tabbatar da ba su akan gaskiya, su ma Nasaran sun tabbatar da ba su akan gaskiya, sa'an nan mushrikan su ma sun tabbatar da ba su akan gaskiya, kuma sun yi ittifaƙin babu waɗanda ke kan gaskiya yan ba musulmi ba. To ya za a yaƙi musulunci? Domin fa ba za mu iya sallamawa mu shiga musulunci ba, yaƙin musulunci ya kamata mu yi. To sun ƙulla ma zuciyarsu cewa suna so su yaƙi musulunci. To ya za su yi su yaƙi musulunci? Gashi ko kullum gaskiyar musuluncin sai bayyanuwa take da ɗari, kullum gaskiyar musulunci sai da ɗuwa take ƙara bayyanuwa. Babu wani bincike na kimiyya, kullum sai ya ƙara ƙarfafa musulunci, abin kuma ɓata musu rai yake yi. Har gashi wani scientist ya faɗi ya ce musulunci ya zo ya ba mu labari abin da mu can da babu wanda ya taɓa tunani, cewa ruwan saman da duk ake yi a kowace shekara yawansu ɗaya, ruwan da aka yi bara da na bana da na baɗi da za a yi da na bariya da na bayan shekara 10 yawansu ɗaya. Gashi ko ni da ke rayuwa a yau, in ban da na karanta, idan za a banni da tunanin kaina, zan ce ruwan da ake shekara yawansu daban-daban ne. Domin ko wata rana nan sai mu samu ruwa har ambaliya ake yi ko? Wata rana kuma a yi muna fari. To amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi da ke zaune a garin Makka, garin Makka inda fa ba ko ruwan ake yi ba, wani sa'in ga shekara za a yi ruwa sau ɗaya. Wasu wurare ma na cikin ƙasashen na Larabawa ko ruwan ba a yi. Akwai gurare a doron ƙasa inda shekara 500 ma sai a yi ba a tarfa igon ruwan sama ba, ko yayyafi ba a yi ba. Kamar irin wani daji wanda yake ƙasar Chile, wanda za a shekara 500 ba a tarfa ruwan sama ba. A ƙasar ma ta Chile wani guri za a shekara 70, 80, 100 ba a yi ruwa ba. Wani wanda ya rayu a Chile ya mutu a Chile, wani yanki na Chile, zai ce maka wallahi bai taɓa ganin ruwan sama ba in dai ba cikin talabishin ya gansu ba. To amma tare da haka annabi ya ba da labari, ya ce ruwan duniya yawansu ɗaya. Sai ga su yau sun gano yawan ruwan ɗaya. Me ke bambanta? Wata rana wajen kakkasawa ne, sai a ce a ba jihar Sokoto ruwa masu yawa su yi ambaliya wannan shekarar. Wata shekara sai a ce to a ba mutanen Sokoto ‘yan kaɗan, a ba mutanen gari kaza. Haka ake rarrabawa. Kamar wajen rabon kuɗi ne, kullum naira 100,000 ne ake rabawa.
Amma wata rana wajen ba da kaso sai a baka 10,000, wata rana kuma sai a baka 500, wata rana a baka 2,000. Sai ka garan da aka baka 500 sai ka ce mai gida ba harka ta ba yau. Yau ina ganin bai da kuɗi, alhalin yawan kuɗi guda ne, kai dai ne yau ya ba 500 don ya ga kai 500 ka cancanta. Ran da ya ji labari ai maka haihuwa, kana zuwa kun gaisa sai ya ɗauki 10,000 ya baka, sai ka ce kai mai gida yau kwale take ko? So ba wani abu ba ne, ya baka dai ne saboda ya san kana da lalura. To haka Allah ke raba ruwan, wajen tasarrufin rabonsu nan ne suke bambanta. A baku masu yawa wata ran, a baku ‘yan kaɗan wata ran, sai kaga kamar wata shekara ta fi wata shekara. To ran da duk kuka ga ba ku samu ruwa ba kuna fari, ku buga waya wani guri ku ji, su suna can ambaliya suke yi. Ran da kuke ambaliya an baku da yawa, ku buga waya wani wuri ku ji, su kuma ruwan ma ba a yi musu. To haka Allah ke raba ruwan. To sai ga sun gano yawan ruwan kullun yawan su guda. Suka ce idan za su auna su lita lita, lita septiliyan 5 ne ake rabawa, ake saukowa da sunan ruwan sama ko ta shekara. Wanda idan za a ba kowane musulmin duniya a ce ruwan Allah ya tsare girage zai ce kowane musulmin duniya zai ba shi nashi kaso na ruwan sama, ba a zubuwa da su ƙasa. Tanka tanka za a ɗaukowa a kawo maka bakin garka a ce su ne makin ruwan sama. A ce musulmi ɗaya za ababen da kafirai, kowane musulmi zai samu tanka 24,000 ta ruwa. Wanda ya tashi kenan kowane musulmi zai samu lita miliyan 720 ta ruwa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ke saukar da su. To sai gashi duk lissafin su sun gama. Yana cikin al-Mustadrak ala sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, hadisin Abdullahi bin Abba, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, sannan yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi Abdullahi bin Abbas. Annabi ya riga ya ba da labari game da wannan. Wannan scientist ya ce wannan labarin mutumin da ya rayu a jiya ya bayar da shi, ya ce kai wannan mutumin dole ne ya kasance akwai mai bashi wannan labarin. Mai bashi wannan labarin ku ya fi kowa ilimi duniya. Ya ce don haka wannan littafin nashi, ya ce duniya ta riƙe shi, shine kundin da zai kama duniya ci gaba. Scientist ne yake don haka it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.